Rarara TikToker a garin Jos.
Tanimu Akawu yana nan da ransa kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Tuni cece kuce da ruɗani ya shiga cikin zukatan al'umma da wasu marasa kirki, marasa albarka suka je suka fara yaɗa cewa wai Tanimu Akawu ya rasu. Sai dai a gefe guda tuni ƙungiyar nan ta Triple R Kannywood wadda ya yi mu'amala da ita, wato ya danna cikin ta yi dilmiye ya haɗe da ita, ta je ta duba shi, har ma suke tabbatarwa da duniya cewa Tanimu Akawun fa yana nan da ransa. Sai dai a gefe guda tuni suka yi masa addu'o'i na samun zama na samun lafiya da kuma Allah ya tashi kafaɗinsa, inda suka ce sun ɗauki nauyinsa baki ɗaya. Wannan ƙungiya ga baki ɗaya za ta kula da lafiyarsa, inda nan take aka ba shi kyautar naira miliyan 1. Wannan muna ɗan ƙara muku wani haske ne akan lamarin domin ku gane yadda lamarin yake. Alabashi idan mun kammala, to akwai cikakkun bidiyon wanda za mu sakar muku, wanda za ku kalla ku yi mana alƙalanci. Muna fatan Allah ya ba Tanimu Akawu mutuwa, Allah ya ba Tanimu Akawu lafiya, ya tashi kafaɗinsa. Allah kuma ya ba sauran marasa lafiyan mu na gida da na asibiti lafiya. Za mu so ku bayyana mana cikakkun ra'ayoyin ku a comment section akan wannan lamari da wasu ɓata gari ke yaɗa cewa ai ya rasu, amma a gefe guda yana nan yana samun lafiya kamar yadda za ku gani a cikin bidiyoyin nan. To shi kenan, mu ɗan tsahirta haka. Shin wai me yasa rayuwar 'yan Kannywood take karewa da haka ne, inda za ka ga sun faɗa yanayi na rashin lafiya, ba su da kuɗin da za su kula da kansu, inda sai an zo social media ana tare terere, amma su mata za ka ga suna samun miliyoyin kuɗaɗe da manyan motoci da manyan gidaje? Wai shin a ina matsalar take ne? Sai ka ga namiji yana ta wahala, amma shi baya samun waɗannan kuɗaɗe da motoci da kuma suna. Wai yaya abin yake ne? Za mu so ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Kafin nan mu ɗan tsahirta haka, wai mu sa muku bidiyoyin me yake faruwa a wajen duba Tanimu Akawu a nan asibiti da ke birnin Jos. Me suke cewa ne a halin yanzu? Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Shin me ke faruwa a wajen duba Tanimu Akawu ɗin? Gashi kawai ku kalla, ku bayyana ra'ayoyinku a comment section.
Allah ya baka lafiya, mu ma Allah ya kara mana lafiya, Allah kuma ya ji magabatan mu. Sakatare, salamu alaikum. ‘Ya'yanka da mu abokananka an zo a duba lafiyarka takanas daga Kano, ƙarƙashin jagorancin Dauda Kahutu Rarara, mai tafiyar Triple R, insha Allah. A tare da ni akwai sakatare, akwai ciyawa lafiya. Ko kuma da kuka zo, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin don annabi.
Cikin ƙoshin lafiya kuma sai dai godiya. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki. Muna godiya mu Rarara TikToker a garin Jos.
Kaga bidiyo da yake ta yawo a social media akan Alhaji Tanimu Akawu, na ce wallahi na gani. Ce to kai maza ka kira mu, dan uwanmu ne wadda duk abin da ya shafe shi yanzu ya shafe mu, kuma duk wani abu da ya shafi harkar asibitin ka ya ce in faɗa maka ba shi da buƙatar duk abin da ake da buƙata a sanar da shi, a sanar da ni kai tsaye, zan sanar da shi, a tabbatar da an zo an yi duk abin da ya dace.
Allah ya saka da
Ya ce yanzu kai da duk abin da kake da buƙata na asibiti namu ne.
Insha Allah.
Tunda muka ce mu zo mu yi tafiya waje ɗaya don mu rufa kanmu asiri, to wannan shine rufin asiri. Mu zo in ɗan uwanmu bai da lafiya, mu nuna bai shi da lafiya, mu ma mu ji a jikin mu ba mu da lafiya. To wallahi duka haka muka taso tun daga Kano, jikin mu duk ba daɗi saboda irin abubuwa da yake yawo a social media. To amma dai hakan cikin ikon Ubangiji da muka zo mun ji daɗi, domin mun tarar da kai cikin alhamdulillah jiki yana kyau, wanda muna fata kuma insha Allah Wannan ƙungiya ba za ta yi ruwa a gwiwa ba wajen ganin ta yi duk abin da ya dace domin ka dawo ka ci gaba da tafiya kamar yadda muka saba tafiya, insha Allah, insha Allah. Kuma Mr. President ya ce a sanar da kai, duk da zan faɗa ga shi ciyaman na kwamitin lafiya na Triple R, zai faɗa abubuwan da za a kuma a yi na gaba. Ina da shi zan ba shi dama shi ma ya tofa
In a nutshell dai, a taƙaice, kowa ya san yacce muke, wane shi a masana'antar nan. So a matsayina na ciyaman mai kiwon lafiya, na ciyaman kwamiti a Triple R, mun taho ƙarƙashin jagorancin ciyaman, sakatare, vice chairman, financial da dukkaninmu wa'annan da women leader da ragowar members ɗin mai Angels, muka taho tun daga Kano mu zo mu duba ka. Sai abu na ƙarshe da nake so na faɗa shi ne, kamar yadda president ya faɗa, ya ce mu jaddada maka, a matsayina na shugaban kiwon lafiya kwamiti na Triple R, gidanka ke. Duk wani abu da ya shafi lafiyarka, na karanta, na ga condition din, na ga abubuwan, na ga medication da suka yi chart suka yi maka. To duk wani abu da ake da buƙata, in Allah ya in dai magani ne, da abin da kake da buƙata har a gama rayuwar asibitin nan, kamar yadda ka gida, in Allah yadda za mu ɗauki nauyi. Yanzu ma haka a ƙarƙashin kwamiti na akwai miliyan 1 da muka waro, aka zo aka ce mu baka daga biyan magani da abubuwan da kake da buƙata. Allah ya ƙara.
Wanda za a saka kuɗin sai abin magana yanzu zan tura in Allah ya yarda, insha Allah. Ya ce miliyan 1 dai a dan aji a ga abin da za a dan fara. Idan abu ya wannan sai a ƙara nema na. Ni
Domin samun shirye-shiryen mako da yaushe, danna mana subscribing, danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing domin kasancewa da mu.